Ni ma duk irin waɗannan abubuwan ya taɓa faruwa da ni. Yana son in mishi hoton tsiraici na in tura mishi, saboda inda yake gurin aiki tsakaninmu muna da nisa. Zai dinga gani yana ɗebe mishi kewa. To sai na yadda muka yi, na tura mishi. Bayan mun rabu da shi, sai ya nuna min cewa wannan hoto da na tura mishi zai sake shi a social media.
Lalacewar al'ummarmu da rashin amanan su tsakanin ma'aurata, ba ma masu soyayya gabanin aure ba, ya yi yawa kuma yana ƙara tsamari, yanda ake yawan samun bidiyoyi da hotuna na tsiraicin mata, har da matan aure, yana yawo a social media, kuma 'yan arewa waɗanda aka san su. 'Yan uwa masu ƙima, kamar yadda kuka sani, a cikin 'yan kwanakin nan bidiyon wata yarinya 'yar jihar Kaduna ya fita social media, ya yi yawo, ya kuma jawo cece-kuce a tsakanin matasa, har ma da dattawa, har ma da sauran dukkanin al'umman gari. Maluma sun tattauna akan duk wannan matsaloli, cewa bidiyo yana fita ana wato ainihin terere da wato ainihin bidiyoyi na baɗala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa masu ƙima, a cikin satin nan ne bidiyon wasu 'yan fim ya fita, in ba ku manta ba, wanda take tsohuwar matan Adam A. Zango da kuma wani sabon ɗan fim wanda ya fito a cikin shirin Labarina. Bidiyo na baɗala, jama'a, yana yawo. Wannan bidiyo, irin waɗannan abubuwa, waɗanda suke yaɗa su suna ɗaya daga cikin manyan masu laifi, sa'annan waɗanda suka aikata su. ‘Yan uwa masu ƙima, a cikin wannan bidiyo da muke ɗauke da shi akwai bayanai na wayar da kai da bayanai da za a bi domin daƙile irin waɗannan matsaltsalu. Kuma tabbas fasikan mata mazinata da suke aikata irin waɗannan abubuwa su ji tsoron Allah, wallahi za su mutu su je su gamu da Allah, Allah kuma ba zai ƙyale su ba, domin sun zamto silan lalacewa da rugujewan tarbiyyar al'umma, tare da zubar da wato ainihin mutuncin iyayensu da ‘yan uwansu da makusantansu da ma al'umman musulmi gabaki ɗaya. Yau a ce a cikin musulmi ne ake samun irin waɗannan bidiyoyi na batsa, wannan abun ya munana, jama'a. Wannan baiwar Allah da kuke ganin ta, za mu sanya muku cikakken bayanin ta, kuma daga bisani za ku ji yanda al'amarin ya faru da ita. Mata ce wacce take kamila, kuma mata ce wacce take ba ta daga cikin mata fanɗararru, matsiyata, masu wato ainihin bibiya na maza da karuwanci da bambaɗanci da sauransu. Amma jarabawa ne ya same ta, kuma alhamdulillah ita bidiyon nata bai kai ga fita ba, amma su fasikan da yawa kullum ƙara fitowa yake yi. To a cikin wannan bidiyo, saboda mu kanmu ba mu jin daɗin fitowar irin waɗannan bidiyoyi, domin abin yana muni, ko da kai baka kalla ba, akwai mutane da yawa waɗanda yanzu sun ma maida abin ya zama kamar content. Da zaran an samu irin wannan sai ka ji suna update update. Wasu ma neman kuɗi suke da irin waɗannan bidiyoyi na batsala, suna cin haramun, kuma za su mutu za su je su gamu da Allah. Saboda haka jama'a, za mu sanya muku bayanai da waɗannan bayin Allah suka yi a cikin wannan bidiyo, ta ba da labarin yadda abin ya faru da ita da yadda aka shawo kan matsalan. Saboda haka su kansu masu aikata irin wannan abun muna musu nasiha su daina. Idan kuma kin riga kin aikata, ga matakin da zaki bi domin daƙile fitowar wannan bidiyo na tsiraicinki ko hoto ko wani abin da ya kama da haka. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya tsare mana mutuncin mu, addinin mu. Ubangiji Ta'ala ya sada mu da dukkanin alkhairai duniya da lahira. Ga cikakken bidiyon, jama'a, insha Allah.
Bayan mun rabu da shi, sai ya nuna min cewa wannan hoto da na tura mishi zai sake shi a social media.
Idan aka samu matsala irin haka, hotuna ko bidiyo na tsaraicin mutum ya fita, aboki ne ya saki, ƙawa ce ko menene, to a shari'ance akwai dokokin da yake governing ɗin irin wannan issue ɗin.
Suna faruwa yanzu, yanayin zamanin yanda ya canza, duk abin da aka ce ya faru ba ƙarya ba ne. Don saboda ni ma duk irin waɗannan abubuwan ya taɓa faruwa da ni. Mijina na farko da muke tare da shi matafiyi ne. To sai ya nuna min yana son in mishi hoton tsiraici na in tura mishi, saboda inda yake gurin aiki tsakaninmu muna da nisa. Zai dinga gani yana ɗebe mishi kewa. To sai na yadda muka yi, na tura mishi. To muna nan zaune a hankali, yanayin zamantakewan aure, Allah ya kawo ƙaddarar rabuwa aure, muka rabu da shi. Bayan mun rabu da shi, sai ya nuna min cewa wannan hoto da na tura mishi zai sake shi a social media. Har iyaye suka shiga magana, aka yi ta roƙon shi, aka yi ta roƙon shi, shi ma iyayen shi suka shiga cikin magana.
Saboda haka wannan abu ba sabon abu bane, an daɗe ana yin shi. Gaskiya an daɗe ana yin shi, sai dai mu jawo hankalin yara da muke tare da su, kuma mu yi ƙoƙarin da mata da muke tare da su, da mu yi ƙoƙarin nuna musu tarbiyya, mu kuma dinga nuna ma yara haramcin da ke cikin tsiraici.
To, mun duba ɓangaren shari'a, idan hoton tsiraici ya bayyana ta hannun wani ko wata ko mai gyaran waya, kamar yadda akan yawan samu, me zai faru?
To, idan aka samu matsala irin haka, hotuna ko bidiyo na tsiraicin mutum ya fita, aboki ne ya saki, ƙawa ce ko menene, to a shari'ance akwai dokokin da yake governing din irin wannan issue din. Na farko abin da zai faru shine aka kama waye, aka gane wane ne wannan abin, sai a kai kara wurin 'yan sanda. Su ne farko point of call. 'Yan sanda za su yi making nan arrest, daga nan za su yi charging din shi zuwa kotu, kuma za su yi charging din shi ne under various sections of law inda muke da shi a Nigeria, saboda shi kanshi a wannan sakin hoton da ya ko video ya taka dokoki da yawa, ba doka ɗaya ya saba ba. A misali, akwai abin da muke kira chapter 4 na 1999 Constitution, wanda yake magana akan fundamental rights ɗin ɗan adam. To, a wannan section ɗin akwai right to life, akwai right to personal liberty, akwai right to dignity of human person, which wannan bidiyon nan da ya sake ya yi infringing on wannan right ɗin nan na victim ɗin. Kin ga idan a misali idan wannan bidiyo ɗin ya sa mai shi ya shiga cikin kunci ko damuwa, zuciyar shi ya buga, ko yayi sanadiyan har ya rasa ran shi ta dalilin nan, right to life ya shigo, yayi infringing din wannan right din. Kin ga haka ma zai zama manslaughter ne ko culpable homicide punishable with death wanda to kin ga wannan ko right to personal dignity of human person kuma, mutuncin shi, ka taba mai mutunci. So kaga wannan ma shi ma an taba da su personal liberty da dai sauransu. Hakan nan akwai dokoki da yawa. Sannan akwai Kaduna State, a misali idan jurisdiction ɗin da abin ya faru maybe Kaduna ne ko Kano, in Kano ne akwai Kano Penal Code Law, in Kaduna ne akwai Kaduna State Penal Code Law. So za a yi charging ɗin shi with other offenses ɗin. A misali, shekara 3 laifi ne da ya ɗauki da za a yi charging, da za a kai ka gidan yari na shekara 3, ko da biya da fine, ko kuma duka biyun dai, depending on gravity of offense ɗin. Haka under in Kano ne su ma akwai Kano Penal Code Law ɗinsu da dai sauransu. So akwai dokoki da yawa da za a yi charging ɗin mai shi da shi a hukunta.
Ya kamata a ce 'yan majalisun jihohi sun yi zama, sun yi tsari dangane da daƙile faruwan irin waɗannan matsaltsalu wanda suke ci gaba da faruwa, tare da samar da wani subject ko topic don wayar wa yara mata da kai daga kan primary school, a afuwan, daga kan junior secondary school zuwa senior secondary school, domin gujewa faɗawa ko afkawa irin wannan matsaltsalu a cikin rayuwarsu, domin yana rushe rayuwar mata kuma yana rushe mafarkinsu gabaki ɗaya. Saboda haka jama'a, lallai ya kamata a ce 'yan majalisun jihohi su zauna su yi tsarin doka. Duk wanda aka kama shi da fidda bidiyo, bincike ya tabbatar shi ya fitar, yarinya ta ayyana shi a matsayin shi ya fitar mata da bidiyo ko shi ya ɗauke ta ko wani abin da ya kama da haka, za a yi masa ɗaurin shekara 80 a gidan kurkuku. Wannan shine abin da ya kamata kotu a ce ta yi, ko a ce ɗaurin shekara wato 100. Yanda dai mutum zai gane shi bai mutu ba kuma shi bai yi rayuwa cikin aminci ba, haka zai iya kawo ƙarshen faruwan irin waɗannan matsaltsalu. Duk da cewa da yawan waɗanda bidiyoyinsu ne ke fita mutanen banza ne, karuwai ne, fitsararru ne, fasikai ne, ba mu tare da su ko ta kusa ko ta nesa. Balma muna Allah wadai, muna Allah tsine akan abubuwan da suke aikatawa. Muna addu'a kuma in masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne Ubangiji Ta'ala ya ɗaiɗaita su, ya musu uquba daidai da abin da suke wato aikatawa, domin rusa tarbiyyar al'umma suke yi, suna lalata mutane ne. Kaga wai in abin ya fita, mutane har kuɗi suke bayarwa a tura musu su kalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai mai turawa da wanda ake tura masa, wallahi kuna cikin hatsari. Ku tuba, ku koma zuwa ga Allah, Allah zai yafe muku. Saboda haka jama'a, wannan abu da yake faruwa dole ne a ɗauki mataki wanda ya dace in har ana son a daƙile faruwan irin waɗannan abubuwa a tsakanin al'ummarmu, domin irin wannan abubuwa yana rusa tarbiyyan al'umma, yana rusa tarbiyyan matasa, kuma matasa su ne manyan gobe. Yau in matasa suka lalace, to gobenmu fa sai a hankali, gobe ba zai yi kyau ba. Domin menene? Ƙuruciya da yaranta da samartakan da ta yi kyau ita take haifar da tsufa mai nagarta, mai kyau, mai tsari, mai kyau, abin sha'awa.
Amma kaga mutum ya yi tsufa, tsufan kilaki, tsufan ba tarbiyya, tsufan ashar, tsufan cin shan taba, tsufan shaye-shaye, wannan sai ka sa dole za ka samu samartakansa ta ɗaiɗaice a wato ainihin aikin banza da wato ainihin yin abin da yake na saɓon Allah. Ubangiji Ta'ala ya shiryar mana da al'umma, ya shiryar mana da 'ya'yanmu, ya kare mu, ya tsare mu, ya tsare iyalanmu, ya tsare al'umman musulmi baki ɗaya. Wannan abubuwa sun yawa tsakanin da Allah, suna wato ainihin zub da mutuncin iyayen wanda ya yi da 'yan uwansa da danginsa da abokansa da dukkanin makusantansa. Sa'annan suna zubar wa addini ne ma da mutunci. A ce yau 'yar musulma wacce take iddiyayin musulunci, irin waɗannan bidiyoyi ko kuma irin waɗannan baɗala, tana zuwa hotel tana bin mazaje har su mata bidiyo su fito da shi su yaɗa. Saboda haka Allah ya shiryar da mu, ya datar da mu. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.